Mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna wani subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment domin samun dama na samun labaranmu da suka danganci al'amura na shaƙatawa kamar al'amuran Kannywood, kai har ma da harkokin siyasa. Mun gode. Babu maganar komawa ta APC, in ji Kwankwaso. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa ba shi da wani shiri na barin jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sanata Kwankwaso ya bayyana hakan ne a cikin wata hira da ya yi da gidan rediyon DW da ke ƙasar Jamus. DW ya rawaito Sanata Kwankwaso yana cewa a yanzu dai ba shi da wata niyya ta barin jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulkin Najeriya, kamar yadda ake ta jita-jita da raɗe-raɗi zai bar jam'iyyar saboda rashin yi da shi da ba a yi a cikin wannan jam'iyyar ta PDP. Maganar sauya sheƙa babu ita a yanzu ɗin nan. Ba na magana da wasu mutane kan cewa zan koma jam'iyyar APC, in ji Kwankwaso. Jita-jita ta yi ƙarfi cewa Kwankwaso zai sauya sheƙa zuwa APC kuma zai sulhunta da abokan burminsa na siyasa, wato gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bayan da gwamnan ya kai masa ziyarar ta'aziyyar rasuwar ƙaninsa Inuwa Kwankwaso. Sai dai kuma a makon nan da muke ciki ne sai gwamnatin Ganduje ta yi wa Kwankwaso raddi kan kalaman da ya yi na cewa gwamnan bai ci zaɓe ba a shekara ta 2019. Idan za a iya tunawa, an fara raɗe-raɗin Kwankwaso da Ganduje za su yi sulhu ne tun bayan da gwamna Ganduje ya kai wa Sanata Kwankwaso ziyarar ta'aziyyar ƙaninsa da ya rasu a kwanakin baya. Masu sauraron mu, menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Mutane dai suna bayyana ra'ayinsu da cewa dai sulhu alkhairi ne. Su kansu wannan jagororin siyasa sun bayyana cewa sulhu dai alkhairi ne. To kuma dai menene, Allah ya sulhunta tsakaninmu. Kar ku manta kuma a ƙarshe ku danna subscribe, domin danna subscribe ɗin yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku bidiyo irin wannan. Mun gode.